Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barka da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba kawo muku abubuwa wanda suka shafi samun kuɗi a online, haka zalika a yau ma mun zo muku da wani sabon website wanda zai baka damar samun Litecoin mining automatically. So da farko, idan kana kallon wannan bidiyo ne a YouTube, zan ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Sannan idan kana kallon shi ne a Facebook, zan ajiye muku link ɗin shi a comment na farko inda za ku registration. Sannan ɗan uwa, idan baka yi join na wannan channel tamu da ke Telegram ba, zan ajiye muku link ɗinta domin ku je ku yi join. So ba tare da ɓata lokaci ba, mu je cikin bidiyon kai tsaye. So bayan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka yi registration na wannan free Litecoin. Ok, so dole za ka yi verify wato na wato captcha. A nan wajen za su baka captcha inda za ka yi verify. Ok, so captcha ɗin ya yi successful kamar yadda kuke gani, zai wuce da mu ne wato a cikin wato wannan website. So idan yanzu ne farkon registration naka, zai nuna ma inda za ka saka wato Gmail naka wanda za ka registration da shi, wanda za ka yi wato withdraw idan ka tashi. So kun gani, kasancewar already na registration, bai nuna ma wajen da zan sake saka wannan Gmail nawa ba. Gashi ne ya buɗe min fuskar wannan wato website. Automatically zai nuna ma haka da zarar ka kammala wato ka saka Gmail naka, ka yi wannan verify da captcha, zai kawo ka wannan fuska. Ka riga da ka kammala wato registration na wannan website. So mining ne automatically, kana register zai fara tara ma coins. Gashi nan kamar yadda kuke gani a abin da nake da shi akan balance ɗina. So abin da kake samu wato daily, a kowace rana kana samu wato 0.0025 na wannan Litecoin. Idan muka duba ɓangaren withdraw, kun ga cewa wato minimum withdraw ɗin shi, ok. So idan ma yanzu ne ka register, za ka iya yin withdraw a cikin wannan wato website. Minimum withdraw ɗin shi kaɗan ne. Da kana register za ka iya yin withdraw, zai tara ma abin da za ka yi withdraw. Sannan withdraw ɗin su ba su ɗauka caji ba komai, za su tura ma da coins ɗin da ka yi withdraw. Sannan wajen withdraw da wato Gmail ake withdraw. Ka tabbatar kana da wato PaySpay wallet wanda ka buɗe Gmail ɗin da ka buɗe PaySpay wallet da shi ake so ka yi withdraw, ka yi register wannan website tare da shi. Ok, so yanzu za mu yi withdraw ɗin abin da muke da shi akan balance ɗinmu. Idan kuka duba, gashi nan, sai mu taɓa wato wajen max, gashi. Ok, so ga abin da muke da shi na balance ɗinmu gaba ɗaya complete. Sai mu taɓa wajen confirm, gashi, sai mu yi withdraw na abin da muke da shi kenan. Ok, so gashi nan withdraw ɗin mu ya yi normal successfully ba tare da wata matsala ba. Sun tura mana da wannan Litecoin da muka yi withdraw a cikin wato PaySpay wallet namu. Ok, da za mu dawo ba, kun ga cewa sun cire wannan abin da sun cire mana balance ɗin mu. Gashi nan yanzu ya dawo baya, yana tara mana coins a nan wajen. Ok, so wannan shine takaitaccen bayani akan wannan. Da fatan wannan bidiyo zai amfani mu. Mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.